Babu a inda za a iya kawo shi a ce an amfana da wani abu a cikin hadisi. In kuwa da abin amfani, to shi kenan, kai ma shazalin nan yanzu in ka dama za ka iya zuwa gidan abokinka, ka shiga ɗakin matarsa, ka je ka kwana kenan, ka ce ta kawo maka abinci. In ka gama kuma ka ce ta buɗe cinyar ta, ka zauna ka ba ta kai ta tsefe. Shi ne abin da aka koya a hadisi. Kai yanzu aka iya aikata haka? To irin wannan ire-irensa ne ake ganin kamar wasu makiyan addini ne suka yi wa addini binniya a ciki suka ajiye waɗannan abubuwa. Duk abubuwan da za a faɗa na tawili, babu tawilin da in ka ɗauko hadisin a zahirinsa ba zai rusa tawilin ba. Saboda haka sai ya ce ire-iren waɗannan hadisan bai yadda da su ba, ya kamata a tsabtace addini daga waɗannan miyagun hadisan. Sai a ce an yi wa hadisi mummunan fassara. Malami ya fi ƙarfin malamai, to sai su koma bayan gwamnati. Ta bayan gwamnati ne za su samu marin baya, saboda ita gwamnati ita ce mai iko akan tsare wanda take so, ko kashe wanda take so, ko girmama wanda take so, ko wulaƙanta wanda take so. Matsalar Malam Abdul, saboda ya rufe malaman Kano baki ɗaya, ba a jin amansu, ba a ganin su, ba a sauraron su. Sai masu bibiya da sauraro a wannan kafa mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdulkadir Bazullahi a Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara. Na farko abin da nake so mu gaya mutane shine faɗin da Ibn Mas'udin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa iza ahabba Allahu abdan ibtalahu. Idan Allah yana son bawa, to Allah yana jarrabar bawan ne. Wannan jarrabawar dan Allah ya ga irin juriyarsa, ya ga irin haƙurinsa, ya ga irin wato tamakkuninsa a ciki. Kuma mu a tarbiyyar da muka fito, mun fito daga tarbiyya wadda Maulana Amirul Jeshi yake cewa na hana harfin ya fa'alul maula bina ma ya sha min raf'ina aw hafdina, na hana harfin fahkuman ma shi ita min fatahina aw kasrina aw dammina. Wanda ya fito a irin wannan wato koyarwar, kullum duk sanda ya ga kansa a cikin irin wannan ko wani hali, to yana sake tabbatar da jarabar Ubangiji tare da shi da kuma soyayyar Allah tare da shi. Wannan ma hasali shine ƙashin bayan soyayyar Allah ga bawa, ya jarabe shi. Babu wani masoyin Allah na kusa da Allah da Allah ya ƙyale shi ya rayu haka kurum ba tare da girman jarraba ba. Shi yasa sahabbai suke cewa gwargwadon girmanka a wajen Allah, gwargwadon irin jarabtar da Allah subhanahu wa ta'ala ke maka. Mu mun saba da wannan a cikin tafiya, muna ɗaukan mu mutane ne. In Allah ya ga dama ka kwana a gidanka, in ya ga dama ka kwana a asibiti, in ya ga dama ka kwana a wani waje na tsarewa, wajen tsaron kala-kala ma, in ya ga dama kuma ka kwana a hanya. Duk ran da muka kwana a gusu, sai bayan mun tashi muke gane ashe ranar a nan za mu kwana. Wanda yake da irin wannan imanin na rayuwa, yanda babu shi ya ga an samar da shi, to baya cewa ya ya ga wani a kaza, ya ya ga wani a kaza. Wannan ƙaddarar ta jarabta daga Allah ita ke nuna girman matsayin wannan bawan a wajen Ubangiji. Dan inda jarabta ba ta nuna kusancin ba zuwa Allah, da Allah ba zai jarabci annabawa ba. Amma annabawa su ne mafiya girman matsayi a gun Allah, kuma su ne jarabta Allah ta fi samu. Bayan su fal amsalu thummal amsalu, bayan su sai kuma wanda suke biye bayan su, sai masu bin bayan su, sai masu bin bayan su. Ka duba irin jarabtawar da aka yi wa shugaba yana sarkin annabawa, ya tafi ya je Ɗa'ifa. Ka duba irin abin da mutanen Ɗa'ifa suka yi masa, tare da cewa zuwa ya yi don ƙauna da soyayya don ya ga sun yi imani da Allah, amma ba su ga haka ba. Ka duba dagar Uhudu, waɗannan ruba'iyya, haƙorukan nan na gaba na wushirya annabi a wannan dagar, sai da Allah ya bari aka karye su don yi wa annabi jarabta. In kana da hankali ka ce duk bawan da Allah ya bashi salin alin baya jarabtarsa, anya wannan bawan Allah ya damu da shi? Dan duk waɗanda ya damu da su ɗin ya jarabce su. Bawa ya zauna ba jarabta kamar haka aka yi Fir'auna ai. Ya zauna, an ce a tarihin Fir'auna sai da ya shekara 40 ko atishawa bai taɓa yi ba don ya zauna lafiya. Kuma jarabta irin wannan ta addini ai mu mun saba da ita. Al'imamu Abu Ja'farin At-Tabari shi ma haka aka je aka tsare shi.
Akan cewa ya ce in an zo alola za a iya wanke kafa, za a iya shafa kafa, duk wanda mai alola ya wadatar da shi. Akan wannan aka sa shi a jarin, aka hana mu'amala, aka hana kowa mu'amala da shi. Mallam Nasa'i akan jarabtar ilimi, an tambaye shi hadisi, ya ba da amsa irin gwargwadon fahimtarsa, aka dinga dukansa sai da ya mutu. Malaman addini da aka dinga jarabtarsu ta harkar fatawa da fito na fito na addini, duk wanda zai zama mai haske da yawa to sai ya haɗu da wannan jarabawar. Idan ka ga malami bai haɗu da wannan jarabawar ba, to daman malami ne wanda salin alin, ba shi da wani haske daban wanda ba a sani ba. Amma duk wanda Allah ya bashi wani haske, wata fitila sabuwa da ba a santa ba, to daman babban ƙalubalensa malamai ne. Kuma da malaman zai soma bugawa, bayan ya buga da su, sannan kuma su yi ƙoƙarin yadda za su nemi marin bayan gwamnatoci da masu mulki, kamar da duk a baya haka aka yi.
Kamar ya malamai za su zama abokan gwara malami?
Yawwa, idan malami ya fi ƙarfin malamai, to sai su koma bayan gwamnati. Ta bayan gwamnati ne za su samu marin baya, saboda ita gwamnati ita ce mai iko a kan tsare wanda take so, ko kashe wanda take so, ko girmama wanda take so, ko wulaƙanta wanda take so. Sarakuna da iko da mulki shine ya fi mallakuwa zuwa waɗannan aikace-aikace.
Akwai irin wannan matsala a kes ɗin, a matsalar malam Abdul
Ai matsalarsa gaba ɗaya ta hukuma ce aka gayyato malamai a ciki. Saboda shi ilimi wani al'amari ne da yake a buɗe. Shi ilimi ba wai wani abu ne wanda aka bar shi cewa tun da wane ya ce kaza to wane ba zai ce kaza ba. Ƙofar ilimi da ƙofar ijtihadi, Allah ya buɗa maka, ya haska maka ƙirjinka ka gano wani abu a ilimi, kullum a buɗe yake. Wannan ya sa malamai suke cewa kam tarakal awwalu lil akhiri. Abubuwa nawa ne na farko suka bar shi ba su tattauna shi ba, suka bar wa na ƙarshe. Zamanin manzo Allah akwai ilimin nahawu ne, akwai arudi, akwai mantiki, akwai balaga ne, akwai ishtiqaqi? Babu. Zamanin Sayyidina Ali ne aka assasa, kuma shi ma a ƙarshen lokacinsa bisa wato irshadatun da yawa ɗalibansa Abu Aswad Du'ali. Ilimai sun dinga zuwa daga baya, fannoni na ilimi kullum suna zuwa sababbi. Saboda haka wannan al'amari na Malam Jabbaru wanda ake ganin ai masa wannan abin, ai gwamnati ce take buƙatar a wannan lokaci ta ga ta yi masa wannan abin. Dama matsalolinta guda biyu ne, da sarki na Kano a sannan kuma da matsalar Malam Abdul, saboda ya rufe malaman Kano baki ɗaya, ba a jin amansu, ba a ganinsu, ba a sauraron su sai shi. Saboda Allah ya ba shi wani faffaɗan kwanya. Yanzu nan ka ba malam sarki littafi mai shafi 300, in Allah ya da in ka dawo gobe da safe zai baka labarin abin da yake cikin littafin tun daga shafin farko har shafin ƙarshe, zai ce zai karance maka shi. Sai bayan ka karanta za ka zo ka kawo masa, ka bashi, ya ce ka dawo bayan kwana 2 ka karɓa. In ka karɓa to ka tambaye shi duk abin da kake so a cikin littafin, zai gaya maka.
Yana da wannan baiwa.
Wannan baiwar duk malamai shi yasa ya ɗaran musu. Wannan ce ta sa duk inda aka ce ga wani babban taro na ilimi a duniya na ƙasa, za ka ga yana cikin 'yan gaba-gaba wanda ake ƙoƙarin a amfanu da irin kalmomin da za a ji daga gare su, saboda irin wannan baiwa ta ilimi da Allah ya musu. Ai ya zo ya fito da waɗannan abubuwan kawai da ya fito da su, ko ba a baka labari ba, ka san ya ɗauko wasu abubuwan da malaman lokacin ƙwaƙwalwarsu da bincikensu da karatunsu ya gaza, ya taƙaita, ba su iya kaiwa nan ba. Idan ba don maganar gwamnati ba, shi ita matsalar ilimi ai ga malami kullum neman wani abu yake baƙo ya ce maka to ya aka yi ka samo shi. Da ka zo da matsalar ilimi a shi tarbiyyar malami, ba musawa malami yake ba, jahili shine yake Musa ilimi. Amma malami kullum ya san alimta shay'an wa gabat anka ashiya'u. Ka san abubuwa amma wasu abubuwan da yawa wanda suka fi yawa ma baka san su ba. Daga sanda ka ce ga wani maudu'i sabo, to so yake ka zo ku tattauna shi da shi. Wanda irin wannan ƙofar shi malamin ya buɗe ta a buɗe. Duk sanda zai muhadara zai ba da dama duk wanda yake da wani abin da bai gane bai zo, kuma malamai masu saɓani da fahimtarsa ya buɗe musu ƙofa, kullum a cikin tattaunawa yake da su. Yau wannan ya zo gunsa su tattauna, wance ya tattauna. Amma akwai wanda in suka zo ga matakin su tattauna bai kai ba, za ga ɗalibansa ne suke bin su, su kuma ba sa yarda su yi magana da ɗaliban nasa. Su burinsu a ce sun yi magana da shi, wanda kuma matakinsu na karatu ne bai ƙarasa su yi magana da shi ba.
To ire-iren wannan suna da dama, amma babu shakka duk wani malamin da ka ji yayi ƙaraji duniya ta san shi, to ka nemi tarihinsa, ya buga da malaman zamaninsa. Malaman zamaninsa ba su yi masa muwafaƙa akan abin da yake tafiya a kansa ba. Sai daga baya kuma al'umma a gano gaskiyarsa, sai a zo a ce a'a, wannan abin da ya faɗa haka ne. Yanzu daga irin karatuttukan da ya yi na cewa, na ce maka wato na cewa yana faɗar abubuwa wanda yake ya sha kan malamai, yana fassare-fassaren da ya sha kan malamai. Ba wani fassare-fassaren da ya sha kan malamai.
Malamai suna cewa kamar yadda yake fassara hadisan ba yadda ma'anarsu take ba, yana canza musu ma'ana ne gaba ɗaya, kuma ma'anar canzawar yana taɓa kamar janibin ma'aiki haka.
Ba hadisin da ya canja wa ma'ana. Ai ba ma wanda ya iya wa annabi kirari ko da Hausa ko da Larabci a duk malaman ƙasa Hausa kaf irin Malam Abdul, kuma su ma sun san haka. Allah ya masa baiwa wajen iya yaban annabi da Larabci ko da Hausa ko a waƙe ko a zube. Amma magana fassare-fassare ba haka ba ne ba. Yanzu akwai hadisin Ummu Haramin wadda sunanta Rumaisa'u, wani ƙaulin sunanta Gumaisa'u, wadda ita matar Ubadatu bunu Samiti ce, wadda ita wato nene ce a wajen Anas ɗan Maliku, yar uwar mahaifiyarsa ce Ummu Sulaimi, da ita kuma sunan alkunyarta Ummu Haramin. Hadisi yana cikin Buhari, yana cikin Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa gidan wannan mata idan ya je Quba. Sannan in ya je ya shiga ɗakinta, ta bashi matashi ya bacci, ya tashi har ya mafarki, ta bashi ruwa ya sha, ta bashi nono ya sha, ta bashi abinci ya ci, ya kuma bacci ya tashi, kuma har ma ya zo ya zauna a yoyinta, ita kuma ta tsefe masa kai. To wannan hadisin idan ba kai masa tawili mai yawa ba, ga min ya wace fassara kake so a wannan hadisin? Matan nan mata aure ce, ba dangin iya ba na baba tsakaninta da annabi, yar uwa ce ta nesa, irin yar uwar da kai dan wato Azare ne, sai kake Kano, sai ka ga wani dan Bauchi, sai a ce ga dan uwanka nan, tunda an san Azare a Bauchi take. Yan uwantakar annabi da wannan matar bata wuce a ce tana da alaƙa ta kan kakansa Abdulmuttalibi ba, wata alaƙa doguwa can da shi ma annabi sai an masa bayani zai gano haka ɗin. Amma ya je ya bacci a gidanta, mata aure, ya tashi. To faɗa min lafazin Hausan da kake ganin ya dace a fassara wannan hadisin. To abubuwan duk da Malam Abdul ya yi su wajen ya kare kima da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce waɗannan hadisan a maimakon a wahala wajen tawili da wajen juya ma'anoni da wajen a ce ai a lokacin ai ba a saukar da ayar hijabi ba, ko kuma a ce ai annabi hususiyarsa ce, ko kuma a ce ai kaza kaza, duk abubuwan da za a faɗa na tawili, babu tawilin da in ka ɗauko hadisin a zahirinsa ba zai rusa tawilin ba. Saboda haka sai ya ce ire-iren waɗannan hadisan bai yadda da su ba, ya kamata a tsabtace addini daga waɗannan miyagun hadisan. Sai a ce an yi wa hadisi mummunan fassara. Shi kuma sai ya kuma fito da illar hadisin. In an ce dan me zai ce ba a yarda da hadisi ba, su a wajen waɗansu Buhari ma'asumi ne, kamar annabi ne, ba zai rawaito abin da ba haka ba. Babu kuma inda aka taɓa samun wata shaida irin wannan a musulunci cewa akwai wani mutum ma'asumi wanda in ya faɗa abu dole sai a karɓa, ba annabawa ba. Amma an ba wa shi Buhari tsarki wanda shi ba haka ma shi kansa ya littafinsa ba, shi ma kyakkyawan zato yake Buhari akan abin da ya tattara na hadisan annabi. Saboda haka yanzu zamani yayi, mutane sun waye. Da karantawa ake dan neman lada, yanzu kuma karanta shi ake a ajiye ma a ce mai ka fahimta, faɗi fahimtar ka akai. To irin wannan fassare-fassaren sai Malam Sarki ya ce kar a dinga faɗi fahimtar ka akai, saboda duniya yanzu ta zo tana wa addini ƙalubale akan irin waɗannan. Sai ce yanzu aka ce yana shiga gidan mata aure ya kwana, duk ma abin da zaka faɗa yi tawilin, to amma zama a tsakanin cinyoyinta kuma fa, shi kuma wannan gaya min wani tawili za ka yi masa. Da haka sai ya ce wannan hadisin kamar fa an mai da annabi wani kamar kenan. To kaji shi ne miyagun fasarar da suka faɗa, an mai da shi kamar shi ya kai ƙololuwa wajen tsare annabi da tsare mutuncinsa.
Shi a faɗa hadisin ma bai da ballantana a yi masa tawule tawulen ƙarya.
Hadisin ma kenan yana da shakku a kansa.
To ai akwai cin mutunci a ciki wannan. Gaya min darasin da musulmi zai karu da shi. Ko Abu Dawuda da ya kawo wannan hadisin a wajen in ya tashi a gidanta suna sahun sallah da ita da 'yar uwarta da wani bawa guda ɗaya a gida, yana kawo shi ne a ina idan mutum zai sallah da mata ina shi zai tsaya, matan ina za su tsaya, yaron ina za su tsaya. In ba a nan ba babu a inda za a iya kawo shi a ce an amfana da wani abu a cikin hadisi. In kuwa da abin amfani to shi kenan kai ma shazalin nan yanzu in ka dama za ka iya zuwa gidan abokinka ka shiga ɗakin matarsa ka je ka kwana kenan, ka ce ta kawo maka abinci, in ka gama kuma ka ce ta buɗe cinyar ta ka zauna ka ba ta kai ta tsefe. Shi ne abin da aka koya a hadisi. Kai yanzu aka iya aikata haka? To irin wannan ire-irensa ne ake ganin kamar wasu makiyan addini ne suka yi wa addini binniya a ciki suka ajiye waɗannan abubuwa.
AMC Hausa, hasken al'umma.